Amma abin da ke zuciyanka daban, abin da kake gaya mishi daban, wallahi ka zama munafiki. Ya kasance ko shawara ce ko wata maslaha ce, ya kasance abin da kake faɗa a bakinka iya gaskiyanka kenan a zuciyarka, shine ka zama mumini. Amma har kana gaya mishi, sannan kai a zuciyarka kana ganin ai kana yaudaransa ne, bai da wayo, wallahi ba bai da wayo ba ne, ka zama munafiki. Saboda haka ya kamata kowa ya koma ya binciki kanshi, shi mumini ne ko munafiki. Sai Allah ya ce ittakazu aymanahum junnatan. Daga cikin siffan munafikai suna riƙe rantse-rantsen su ya zamo musu kariya, fasaddu an sabilillah, sai su hana mutane bin hanyar Allah. Wato yanzu yanzu Suratul Munafiqun, sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kira su. Ya kira su wa? Ya kira su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ya ce musu, ya ce, kawai bari ya tsaya nan. Sai ya ce musu liyastaghfira lahum. Sai Annabi ya aika musu, ya ce to tun daga Ƙur'ani ya sauka, wahayi ya sauka, ya ƙaryata su, ya ce sun faɗi maganan nan kuma laifi ne, kuma gashi laifi biyu kenan ko, sun faɗi maganan sannan kuma sun karyata Zaidu, kaga laifi biyu. Sai kuma ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to su zo a nema musu gafara. Dama Allah ya faɗa mana siffan Annabi ko, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Game da muminai mai rangwame ne, mai jin kai, mai tausayi ne. Amma ku duba duk da abin da suka yi na yin wannan shirya mishi cewa kar a taimaka shi da mutanensa, in an je kuma a walakanta su, sai manya sun dawo ƙanana, ƙanana sun ɗaukaka, an kaskantar da su. Sannan kuma suka karyata Zaidu akan wannan maganan da ya gaya wa Annabi, amma duk da haka Annabi ya ce su zo a nema musu gafara. Manzo Allah kullum abin da yake so ka shiryu ka shiga aljanna. Kai kuma dan wani abu kaɗan zai haɗa ka da wani ka ce Allah ya tsine ma albarka, duniya da lahira ba zan yafe mishi ba. Ai kai ma kana son Allah ya yafe maka, sai ka dinga yafiya. Falawwau ru'usahum, duk da haka suka kauda kawunansu, suka kime, suka ki zuwa Annabi ya nema musu gafara. Shine mala ya ce khushubun musannada, ƙala sai ya ce kanu rijalan ajmala shay'in. Wato daga cikin siffofinsu da Allah ya faɗa a suran, kamar yadda za mu gani, akwai inda ya ce khushubun musannada, sai ya ce ma'anansa in ka gansu wato mutane ne wanda suke da siffa mai kyau ta mutunci, amma mutanen banza ne. To ga suran nan, bari ku ji a gurguje wayannan ayoyin kaɗan na farkon su ne suka gaya mana wasu daga cikin ainihin mai siffofinsu. Allah ya ce iza ja'akal munafiquna, idan munafikai, ba da bismillahir rahmanir rahim, idan munafikai suka zo maka, suka zo wajenka ya kai Annabi, ko suka zo wajenka ya kai musulmi mumini da kake addini da gaske, domin akwai su tun wancan lokacin har yau har gobe fa suna nan. Qalu nashhadu innaka la rasulallah, za su ce mun shaida, mun tabbatar kai manzon Allah ne. To haka za su zo su gaya maka kai ma mai karatu a yau ko mai bin Allah da gaske, su ce mun tabbatar Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Sai Allah ce to ko su tabbatar ko kar su tabbatar, shi dai Allah ya sani ya tabbatar kai manzonsa ne. To yanzu da shaidansu da shaidar Allah wacce tafi? Ana haɗawa a ce wacce tafi? Ai ba za ta haɗu ba ko? Saboda haka Allah ya tabbatar kai manzonsa ne, ko su tabbatar ko kar su tabbatar wannan su ya shafa, amma Allah ya tabbatar kai manzonsa ne. Wallahu yashhadu, Allah ya sani ya tabbatar, innal munafiqina lakazibun, lalle munafikai makaryata ne. Kun ga ɗaya daga cikin manyan siffansu ko? Duk abin da suke faɗi a bakinsu ba shine a zuciyansu ba. Daka duk sanda zaka zauna kana tattauna da wani akan wata matsala, Amma abin da ke zuciyanka daban, abin da kake gaya mishi daban, wallahi ka zama munafiki. Ya kasance ko shawara ce ko wata maslaha ce, ya kasance abin da kake faɗa a bakinka iya gaskiyanka kenan a zuciyarka, shine ka zama mumini. Amma har kana gaya mishi, sannan kai a zuciyarka kana ganin ai kana yaudaransa ne, bai da wayo, wallahi ba bai da wayo ba ne, ka zama munafiki. Saboda haka ya kamata kowa ya koma ya binciki kanshi, shi mumini ne ko munafiki. Sai Allah ya ce ittakazu aymanahum junnatan. Daga cikin siffan munafikai suna riƙe rantse-rantsen su ya zamo musu kariya, fasaddu an sabilillah, sai su hana mutane bin hanyar Allah. Wato yanzu yanzu za su rantse domin a gaskata su. Yana daga cikin siffansu, ba nemi su rantse ba za su rantse, kuma suna rantsuwan nan su sun san suna yin rantsuwan akan karya ne. Akwai bambanci tsakanin mutumin da yake saurin rantsuwa yana da gaskiya da su da suke rantsuwa amma sun san ƙarya suke yi. Ina ta an gane. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ce kai su ɗin nan tir da abin da suke aikatawa. Su zo a fili suna musulmi, muminai, suna sallah, suna azumi, amma a zukatansu ba su yadda da sallah ba, ba su yadda da kalman shahada ba, ba su yadda da musulunci ba, ba su yadda da musulmi ba. Allah ce wannan aikin nasu yayi muni, tir da shi. To me ya jawo musu wannan? Allah ce zalika bi annahum amanu summa kafaru. Da sun yi imani sai suka kafirce. Wannan shine illan ka yi imani sannan ka ki aikin imani har zuciyarka ta lalace ka koma kafirce. Yace da suka kafirce, faɗu biya ala qulubihim, saboda haka Allah ya toshe zukatansu, fahum la yafqahuna, ba sa fahimta. Duk yanda zaka gaya munafiki gaskiya ba zai fahimci gaskiyan ba. Abinda zai ɗauke ka baka da wayo, abinda zai ɗauke ka kana faɗin gaskiyan, a cikin gaskiyan shi kuma yana ganin ai in yayi ƙarya kaza a ciki zai iya maka wayo kaza, zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza. Tunanin shi sai ya ƙare nan, shaidan ya saka mishi. Allah ya ce wa iza ra'aitahum, idan ka gansu a ido, tujibuka asamuhum, zaka ga jikinsu yana ƙayatar da kai, ba su yi kama da mutanen banza ba. Shi yasa baka hukunta mutum da siffan da ka gan shi. Mu'amala ita take hukunta mutum ga mai hankali. In kai mu'amala da mutum, to mu'amalansa shi zai hukunta maka shi. Amma yau kusan 80% na mutane suna hukunta mutane da ganin zahiri ne. Da ka ga mutum ya sa wani kaya mai kyau, ko ya sa wata, ko ya zo da wata katuwar mota, ko ga gan shi alaman mai kuɗi ko mai mulki, to shikenan sai ka ɗauka shikenan mutumin kirki ne. To su munafukan nan suna nan. A ka kalli 'yan siyasan nan mana, ba ka ganin su da kaya mai kyau da motoci masu kyau da gundan-gundan abubuwa, amma kuma me, akwai ƙarya ko babu? Akwai ƙarya, sai dai in baka yi mu'amala da su ba. Kuma a hakan fa abun takaici, yanda kai kake talaka kake ganin suwa ne da suwa ne ko 'yan majalisa ko kaza ko kaza, kana ganin su kana tunanin su ne ya kamata su gyara, su suka ɓata kaza, su suka kwashi kuɗin kaza, kana wannan tunanin ko? In ka je ka zauna a cikinsu sai ka ga su ba sa ganin nasu laifin, wani suke kallo daban. Eh, wata rana muna ci abinci da wasu, wani ya ce ai suwa ne suwa ne wallahi ya kamata da an kama su sun yi sata. Shi kuma na kalli gidan shi da muke cin abincin, na kalli abin da ke cikin gidan sai na yi dariya. Albashin shi nawa ne da ya gina gida kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza? To ranar na fara zama da su ba kaga da na dan daɗe da su sai in ce mishi ranka daɗe, to kai ma wannan gidan naka albashin naka nawa ne? Kamar tun da ranar na fara zuwa kaga sai in ɗan yi shiru in ƙara karanta su tukunna. Saboda haka Allah ce idan ka gansu za su ƙawatar da kai, tujibuka asamahum, za ka ga su kyawawan mutane masu kamala. Wallahi sai kana harkoki za ka gane wannan. Za ka ga mutum mai mutunci mai cikakken kamala, idan kun zo wani business, kun zo harkan kuɗi, wallahi sai ka ga ƙato yana ta ƙarya ko kunya baya ji.
Shi yake karyan, kai kana jin kunya. Especially mu da muke karantarwa, idan harka ta haɗa mu da mutane ba su san mu ba, kafin su gano sun riga sun shiga hannu. Don suna ganewa ma ba za su yi harkan da kai ba, sai su zame maka su ce ustazun nan yanzu kawai a nuna mishi abun bai yiwu ba. Kuma duk mun sani, sai mu nuna musu ba mu sani ba, a tafi a haka. In sun gane kai malami ne kuma za ka gaya musu gaskiya a cikin kowace harka ne, ba za su yi da kai ba. Wannan shine gaskiya. Za su zume maka su ce abun nan ai an samu matsala ko kaza ko kaza ko kaza, ko kuma in an yi abun su cuce ka, su cuce ka, su ɗan ɗauko wani abu su ɗauka, kai baka san kuɗi ba. Ustazu me ya haɗa shi da kuɗi? In kuma ba su san ka ba, su yi ta fetta ƙarya, kai ka san abun yanda ƙila ma kai ka faro musu, kai ka shigo da su harkan ma, sai su zo suna maka ƙarya a ciki, su ba su san ka san komai ba. Wallahi ni na sha gani a idona. Ka ga mutum kammalallen mutum, kun zo wani harka da shi, kawai sai ka ga yana ƙarya, saboda wai ɗan kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju'in za su samu, sai ya yi ƙarya, bai jin kunya, bai jin tsoron Allah. Allah ce wa in yaqulu tasma li qawlihim, in kuma suka yi magana zaka ji maganansu, ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wata fila ce kafaffiya. Yanzu filan nan kana iya girgiza ta? Bi ma'ana suna da mai zalaƙatin lisan, suna da zaƙin harce, suna da iya magana. Idan ya zauna yana tsara maka abu, za ka ɗauka yanzu nan kome ya yi daidai. Kuna barin wajen, to kila ma ya ɗora ka wani tarkon da in ka shiga baka fita. Amma ya iya magana, da wuya ya yi magana baka karɓi maganansa ba. Allah ce za ka ji maganansu yana da ƙarfi. Ya sabuna kulla sayatin alaihim, suna tsammanin dukkan rantsa-rantsansu yana kansu zai kare su, su yi magana, su yi rantsuwa. Allah ce humul adu fazaruhum, to irin wa'annan maƙiya ne gare ku, ku kiyaye su. Qatalahumullahu, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakun, ku kuma masu hankali ta ina kuke tsayawa suke karkatar da hankalinku? So idan kana son ka gane mutane, ka yi karatun addini. Za ku zo kuna mu'amala, suna kallon ka wawa, kana kallon su wawaye. Haka ake tafiya. Sai an je can za a gane mai wayon gaskiya. Shin wanda ya haƙura ya bi Allah shine mai wayo, ko wanda ya wayo ya ji daɗi a duniya ya shiga wuta shine mai wayo? In an je za a gane. Allah shiryar da mu.